Tsaya ku je Hayar Razi a bakin Yahayar Razi. Wane ne Yahayar Razi? Ga abinda irin munajatin da yake tsakaninsa da Allah. Ba'd kalimatin lati asha huwa yunaji bi hal gafurar rahima. Wadda idan zai gani da Allah tana cikin kalmomin da yake maimaitawa Allah su. Fi ma naqalu an Ibn al-Jawzi, kuma abin sha'awa wannan kalmomin da zamu karanta shi Ibn al-Jawzin da Ibn Taymiyyah ya kafa hujja da shi, shi ya ruwaito su daga al-Imam Yahya Razi. Kuma a littafin Sifatu Safwa ga abin da yake cewa: Ilahi rafa'tu ilayka yadan biz-dhunubi maglula wa 'aynan bir-raja'i makhula faqbalni li'annaka malikun latif warhamni li'anni 'abdun da'if ya man yaghdabu ala man la yas'aluhu la tamna man qad sa'alaka in gafarta fa khairu ghafir wa in azabta fa ghairu zalim ilahi kayfa la arjuka taghfiru dhanban raja'uka alqani fihi. Allahu akbar. Kun ji maganar masanin Allah, kun ji wanda suka san yadda ake cin karfata. Yake cewa ya Ubangiji, rafatu ilayka yadan bizunubi maglula, na daga maka hannu wadda zunubi ya sa mata mari, hannuna wadda marin zunubi yayi mata mari ya hana ta ta kai gare ka. Wa aina birraja'i makhula, na daga zuwa gare ka idaniya wadda fata a cikin rahama kai mata kwalli. Faqbalni li'annaka malikul latifun, Allah ka karɓe ni gani domin kai mabuwayin sarki ne mai taushi a mu'amala. Warhamni li'anni abdun da'if, kamun afuwa ka rangwanta mu saboda ni bawa ne rarrauna. Ya man yakzabu ala man la yas'aluhu, ya sarkin da yake fushi da wanda baya roƙonsa, la tamna man qad sa'alaka, kakka hana wanda ya roƙe ka. Gani ina roƙo, in gafarta, in ka ji roƙon da nake kai mun gafara, fa khairu gafirin, ba wanda ya kai ka iya yin gafara. Wa in azabta, in kuka kijina ka azabta ni, fa gairu zalimin, kai daidai baka zalunci. Ilahi kaifa la arjuka taghfiru li dhanban, asali anan ta yaya Allah ba zan yi fatan ka gafarta min zunubin da raja'uka sare a zaka yafe alƙani fihi, shi ya bani ƙarfin gwiwayi. Ta yaya ba zan sare ka yafe ba? Sa rai da yafiyar ka ya bani ƙarfin gwiwayi. Allahu akbar. Hadha huwa al-imamu Yahya ar-Razi. Salafiya da suke kafa hujja da shi, to su ji waye Razi in ba su san shi ba. Hanyarsa daban, hanyarsu daban. Allazi asha abidan zahidan, saboda gudun duniyar Yahya Razi, sunan zai tashi daga Yahya ake ce masa Zahidu. Lakinnahu yanzu ila nafsi akthara al-khalqi, akthara khalqi llahi dhunuban. Amma kun ga yadda yake gana da Allah, yana ganin halitta Allah ba mai zunubinsa, yana cewa da Allah in ka azabta ni na cancanci ai mun. Ku ji yadda ya ɗauki kansa. Wa min isani haula'i salihina ila nasi, yana daga kyautatawar da sufaye suka yi wa mutane, annahum rabbawhum alasti izamiz dhunubi, sun raini mabiyansu kan ganin girman zunubi. Wasairi bainar raja'i min al-afu wal khawfi min al-mu'aqaba, sun raini mabiyansu kan tafiya a tsakanin kadarko biyu, raja'i a afuwa, ka sa rai da afuwar Allah kamar tabbas yayi ma, kuma ka dinga kallon ukubarsa kamar tabbas ba za ka tsira ba. A haka suke so tafiya ta zama. Shine suke cewa as-sairu bainan nuri wadduja. Kun ga ai cikin algunya shi Abdul Qadir ya faɗa a baitin waƙa, khalli zunuba sagiraha wa kabiraha fa huwa tuqa la tajiranna sagiratan innal jibala min al-lahasa Suna cikin algunya. Ya ce la takirin na kakkace a zunubi akwai ƙarami. Ƙaramin zunubi wanda Allah bai kalla ba to ƙarami ke. In ya kalle ka shi ke. Shi ne abin da malam ke faɗa, abin da ya kyare shi baya kaɗan, abin da ya kyare shi baya kaɗan. Da iko da mulki da ƙarfin sarauta, abin da ya kyare shi baya kaɗan. To su aka suka raini al'umma, suka rayu, suka raini mabiyansu. Fi ni rabba shehu an rana tabi'i alastisgari kulli ma usiba bi min zallatin wa dhanbin. Aka san tarbiyyar Ibnu Taymiyya ga salafiya. In dai abu shi ya safa, duk girman abun agun su kankani komi, babu wani abu da zai yau kaga sun tsiga jikinsu ta tashi balle har su tunanin wani abu su nema masa gafararsa. A ƙoƙarin da za su yi su nuna jama'a na ruwa kawai ba ne, kai har ta kai su ga su jara'ar su ce Allah ya gafarta masa. Akwai a guri-guri na kawo fazalu yu'awwiluna aqta'u bal yaj'aluna sawaban. Irin kusakuran da ya kamata su nema masa gafara akai, sai kaga sun kifu kan mai da su ba kuskuren ba ma, balle a nema gafara, su nuna ma ai wannan kuskuren shine daidai. Wa kullama baraza lahu dhanbun ankaruhu, duk radda ai wani zunubin sai bayyana sai su Musa su ce ba zunubi ba ne. In kuma sun yarda zunubin ne, au ahanu wastasgharuhu, sai su mai da shi kankani. Nawa yake wannan a kogin hasanar shaihunmu, wannan nawa yake? Haka sukan ce, kamar da za ku gani. Wa qad marra kasira minha fi ghairi mahallin min hadha alkitabi, fi ghairi marra kasirin fi ghairi ma mahallin min hadha alkitab. Irin wannan mun kawo su ba buɗe ba ba biyu ba, gurin kalamun Zahabi, Ibnu Kasir da waninsu min asabi Ibn Taymiyata fistisgarim li dhunubi, yadda suke cewa ai zunubansa kaɗan ne, kankanan zunubai ne. Fi misal qaulin, misalin inda suke cewa khada'uhu maghfurun fi ba khada'uhu bin nisbati ila sawabi ka nuqdatin fi bahril libji. Ai mun kawo wannan ko kun tuna? Suka ce ai kusakuran Ibnu Taymiyya in za a gwada da daidansa, wai kamar dugon ruwa ne su kusakuransa a cikin Bahar Maliya, baharul lujji. Wa kaɗau waidan magafurun lau, suka ce kai in ma yana da zunuban an gafarta su. Eh, wannan maganar ta Zahabi ce. Ibnu Kasir da lafazinsa shi kuma ce zunubuhu magafuratun fi bahar ilmihi wa judi. Duk zunuban Ibnu Taymiyya Allah ya gafarta su, sun bata sun nutse a kogin iliminsa da kyautayinsa, da haka sun bashi garanti. In dai zunubai ne to sun wai nutse a kogin iliminsa, babu labarinsu, ko ran hisabi ba za a tsinto su ba. Filil ladhi rabbina shaykh razi ala khilafi hadha. Alhamdulillah, ga shaykh Razi da kishi na Allah ne a akasin haka ya rayu. Kun ji kalma ta sa. Wa yaqulu kama fi sifati safwa, gashi nan a cikin sifati safwa juz'i na 2 shafi na 301, in wada alaina adlahu lam tabqa lana hasanatun. Idan Allah ya aje sikelin adalci baka da hasana. In ya ce auna ka zai kwabo da kwabo, ƙaryarka ka kai, in ji hayar Razi. In ya aje sikelin adalci ƙaryarka ta ƙare. Kuma wannan magana annabi ce, kullu man husiba uqiba. Duk wanda Allah ya bi wa abin da ake cewa bin diddigi sai ya masa hukuma. Wa in ata fadluhu lam tabqa lana sayyi'a. In ya aje sikelin falala kuma baka da zunubi, sai a zo da zunubin ya ce ku juya shi ya zama hasana. Sau da haka shi lallaba Allah ake. Wai Allah ya gafarta wa ya gaya maka? Ai zunubansa sun nutse a kogin iliminsa, wa ya gaya maka? Ai daidansa in za a hada da kuskurensa kamar ɗugar ruwa ne a Bahar Maliya, wa ya gaya maka? Kankan ba da raina Allah. Kun ji irin abin da Yahayar Razi ya rayu a kai, kun ji irin rainar da yake. Me ya haɗa su da Yahayar Razi? Ga irin maganganun Yahayar Razi cikin wannan littafin da suka faɗa. Ban wace bi littafan sufayi ba, a wannan ɗin a nan na ciro waɗannan.
La taqa'u lil mu'mini sayyi'atun illa wa khaifun an yu'khadha biha, in ji Hayar Razi. Mumini ba zai taba aikata kuskure ba sai yayi tsoron kar Allah ya kiyaye abin ya riƙe shi da ita. Wal khawfu hasanatun, shi kuma jin tsoron wannan aikin kirki ne. War raja'u hasanatu, ka kuma sa ran za a yafe maka shi ma aikin kirki ne. Kun ji abin da yake faɗi. Amma su can suna cewa zunuban an gafarta, shi ko yana cewa mumini bai taɓa zunubi ba sai yana ɗarɗar kar ya mance Allah bai mance ba. Daga maganganun Yahayar Razi, akhuka man arrafa kal uyuba, dan uwanka na gaske mai nuna maka aibinka da tawayarka dan ka cika. Wa sadiquka man hazzaraka min adh-dhunub, abokinka na ƙwarai wanda ya tsoratar da kai daga zunubi. Kun ga magana sa ta baran-baran da tasu. Wai za a ratta an ta'rifu man min al-fariqain Allah huda wa sunna. In kana so ka san tsakanin waɗancan lafuza na salafiyya da waɗannan lafuza na Yahayar Razi rahimahullahu, wanne ne ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama? Faqra ma rawahu al-Bukhari, kuma Bukhari. Dama ina cewa ajaddin littafan sufai a ƙona su ma, amma in dai da Bukhari a duniya sai an yi sufanci. Na ce a aje wannan zantuttuka na Yahayar Razi mu koma Bukhari don mu gano salafiya sun ce shehunsu ya fi ƙarfin zunubi, in ma yana da shi an gafarta, kuma in akwai shi kaɗan ne, kuma kaɗan ɗin ta ɓata a kogin hasanarsa, kuma zunubinsa ya ɓata a cikin barmaliyar ta iliminsa. Mu kuma namu shehun yana cewa mumini bai taɓa zunubi ba sai ya sa shi gaba ga ido yana kallo, kullum gabansa yana faɗuwa kar Allah ya danƙe shi da shi.